Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zaka samu wani ɗan tasha yana ce da ni da manzon Allah ɗaya muke. Ɗaya kuke? Akwai mahaukaci irin ka kuwa da kai da manzon Allah ɗaya kuke? Ai annabawa ma ba ɗaya suke da manzon Allah ba, balle ni, balle kai, balle wani. Mala'iku ma ba ɗaya suke da manzon Allah ba, mala'ikun da la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba su sabo, yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftarun, ko da yaushe tasbihi suke yi. To su ma ba ɗaya suke da manzon Allah ba, annabawa ma ba ɗaya suke da manzon Allah ba. Idan an ce qul inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kaman ku, wannan baya kawo cewa, baya wahaita cewa da ni da manzon Allah ɗaya muke, ba haka ne ba. Ko da a ce da ni da manzon Allah muna da sura iri ɗaya, me ma'anan sura iri ɗaya? Idan mu ƙwaya biyu ne, yana da ido irin namu, shi ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, yana da fuska irin namu, yana da hannaye irin namu, na da kafafuwa irin namu. A zahirinsa ne yake kama da namu, amma a hakika ba irin namu ba ne. A hakika ba irin namu ba ne, saboda idan manzon Allah tana ganin abin da ba mu gani. Ma za galbasaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Idansa ya ga Allah, afatumarunahu ala ma yara, kuna kokwantonsa akan abin da yake gani. Idansa ya ga Allah, idansa ya ga mala'iku, idansa ya ga wuta, idansa ya ga aljanna, wanda kai idan da yanzu Jibrilu zai bayyana zaka faɗi kamar ce magshiyan, ba wani idan da ya isa ya ɗauki ganin Jibrilu idan ba idon manzon Allah ba. Wa ma huwa alal gaibi bidalil wa ma huwa biqawli shaytanir rajim fa aina tazhabun. Ya ga Jibrilu ido da ido, wanda in Jibrilu ya bayyana ma duniya gaba ɗaya halaka da ta yi, da idonsa ya gani. Ya ga wuta ido da ido, da idonsa ya gani, ba a mafarki ba. Ya ga aljanna, ya ga mala'ikun sammai, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Sannan kana ce da idonka da na manzon Allah iri ɗaya ne? Ya ji maganan Allah da kunnensa. Kai ka taɓa jin maganan Allah tunda kake? Annabi Musa kalimullahi sunansa, ya ji maganan Allah a bayan hijabi, amma manzan Allah babu hijabi, sai da aka ɗauke hijabi ya ga Allah kuma ya ji maganan Allah. Kunnanka iri ɗaya ne da na manzon Allah? Bakinka iri ɗaya ne da na manzon Allah? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, iri ɗaya ne? Amma an yi dabban mutum ana. Duk wanda zai ce da shi da manzan Allah iri ɗaya ne, mahaukaci ne, jahili ne. Manzan Allah babu irinsa. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Istidlali da ayan qul inna ma ana basharun mislukum, wai cewa annabi gashi Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kaman ku. Ba su bambance tsakanin albasharu da al'insan. In aka ce albashar shine mutum da yanda aka gina shi, aka sawwara shi, aka tsara shi, arrangement ɗinsa, kansa, idonsa, hancinsa, bakinsa, gemunsa, tsayuwansa, kafafuwansa, hannayensa, wannan shine bashar. Da fatan da ya lulluɓe surar shine ake kiransa bashar. Da Allah ya ce kul inna ma ana basharun, ni mutum ne irinku, ma'ana ala suratikum, akan irin suranku. Allah ai ya faɗa mana da a ce za mu turo shi mala'ika, da suka ce idan da a ce kai ɗin nan annabi ne, da ba za mu ganka a suranmu ba, za ka zo mana ne a matsayin mala'ika. Allah sai ya ce da a ce za mu turo shi, to da mu mayar da shi mutum, kuma da mu saka masa irin tufafin da kuke sakawa. Ko a yaƙin Uhudu da Allah, a yaƙin Badar da Allah ya turo mala'iku suka taya annabi yaki, sai da Allah ya ba su irin suran mutane. Allah ya ce su in da su yi duka, su yi sara, ga yanda da su yi, su duki saman wuya ko su duki fauƙal a anaki ko su duki saman yatsu, wanda har sahabbai suka ce yanda muke gane wanda mala'iku ne suka kashe, mukan duba mu ga saran a saman wuya ne, sabila da Allah ya ce wadribu fawqal a'naqi, ku duki saman wuya.
In kuma za ku buga hannayensu ku duki fauka, wato saman yatsunsu, sai kaga saman yatsu babu, saman wuya ma an guntule shi. Da Allah ce kul inna ma ana basharun mislukum, hadha la yuhi, manzon Allah irin mu ne. Wannan yana nuna mana a'a, manzon Allah a suran mu yazo, amma idonsa ba irin namu bane, hannunsa ba irin namu bane, kunnensa ba irin namu bane, gangan jikinsa ba irin namu bane tamaman. Sabila da shi gangan jikinsa bai taba sabon Allah ba, ma'asum ne shi. Kai kuma ba ma'asum bane, gangan jikinka ya cika da dauda, cikinka ya cika da kashi, kashi mai wari, maranka ya cika da fitsari, fitsari mai zartsi da ƙarni, hancinka ya cika da balgan majina mai dauda da ƙazanta. Shi kwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan gidansa ma ƙasa haɗewa take idan ya fi zinare, bawalinsa shanyewa ake yi domin ya fi zamzam. Zamzam ne aka ce lima shuriba da huko, to bawalin annabi ya fi zamzam, jinin annabi ya fi duk maganin duniya, gumin annabi kuma ya fi turare ƙanshi. Kai kuma kana wari, hamatanka na wari, bakinka na wari, ka je bayan gida in ka fito sai an yi fresh na an ɗan feffesa abu domin ya ɗan yi ƙanshi. In ka yi magana mutane suna rufe hancinsu saboda wari. Dabba kana ce da kai da manzon Allah iri ɗaya kuke? Shattana wallahi ko kusa. A id nazaran fil kalki ta'alam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Annabi ba irin sauran mutane bane. Muhammadun basharun la kal bashar, fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nisami. Shi kadai ne mai irin suransa. Fawqaka Allah wal walaya bara'u wal baraya wara'u. Allah kawai a saman manzon Allah, duk halittu suna bayan. Allah ya kara mana sonsa.